Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sadiya Haruna. Ga sako zuwa ga General Muhammad Buhari. Baba Buhari, shin kana da labari abubuwan da yake faruwa a nan mu Najeriya, kuma arewacin Najeriya, na rashin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali? Baba Buhari, na san kana sane da haka. Baba Buhari, don Allah muna kira gare ka, ka yi kokari ka ɗau mataki cikin gaggawa yadda mutanen nan ba za su samu nasara akan abin da suke planning nan gaba za su yi ba. Baba Buhari, a taimaka mana. Mu talakawan Najeriya, kuma musamman na cikin arewacin Najeriya, ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa. Yau ka ji an kashe wancan, gobe ka ji an kashe wannan. Babu zaman lafiya. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana, mu talakawan Najeriya. Baba Buhari, ka taimaka mana.
Salamu alaikum, mai magana Isa Fresh. Cizo ya yi kira ga comedians da ke Najeriya gabaki daya akan abin da ya magana akan yan kidnapping da abubuwan da ke faruwa gaba ɗaya da rashin zaman lafiya, yadda ake farma mutane a ƙauyuka irin na Zamfara haka. To babu wani dan comedian da ya fito ya ban ya yi magana. Gaskiya kun ban kunya wallahi. Yanzu ne ya kamata ku fito ni gangami ma da ƙarfi da ƙarfe ma da rodi, amma kun kasa yin komai. Shi kaɗai ne mutum wai. Ya kamata ku gane abin fa da yake is very important, amma duk wani abin da kuke a ga wani kawo wani comedy wani sai a wani kawo comedy wani ana duk ba shi bane. Yanzu ne ya kamata ku motsa idan abu ya zo a sha amfanin sunan kenan. Wallahi, wallahi, wallahi uku kenan. Idan ba ku yaka ba, sunan ku bai da wani amfani a guri na. Ni Isa Fresh nake magana. Ya kamata ku bayan Cizo, ina bin bayan sa 100%. Na gode.
Baba Buhari, kai ne hope ɗin talakawa, amma yanzu gaskiya ka zama disappointment a idansu. Ba yadda za a yi a rinka kashe mutanen arewa, ana kashe talakawa. Ba ka da ikon ka fita, kana gudun kan yan garkuwa su yi garkuwa da kai. Ba ka da ikon ka riƙe wayarka kana tafiya akan wayar 30,000. Wani zai ɗauki rayuwarka don ya karɓo, saboda talauci ya yi yawa da rashin aiki. Shin da talaucin da muke fama da shi zamu ji koko da wannan masifar rayuwar da aka sanya mu? Tunda aka sanya mu mana, ya za a ce kai alƙawarin zaka kawo tsaro, zaka tsare rayukan mu, gidajen mu da mahal da abubuwa da arzikin mu, sai kuma ya zamto ana irin wannan tabargaza tana faruwa ta ɗaukar rayukan mutane kayan famfaris, ba abin da aka ji daga gare ka? Shin wannan wace irin masifa ce? Wannan fa ba ita ce APC da talaka mu muka zaɓa ba. Tabbas, tabbas mu zaɓi irin wannan APC ba. APC da muka zaɓa APC ce mai adalci, wadda muke tunanin za ta tsare rayukanmu da arzikinmu da mahallanmu. Ba yadda za a yi a ce a'a, irin wannan APC ita aka zo aka kafa mana bayan wacce aka gaya mana. Tabbas wannan APC ba irin ta muka zaɓa ba. Shin ko sauran jama'a kun ga irin wannan APC kuka zaɓa, wacce za a rinka kashe rayukanku?